Asalin cikakken bidiyon da aka yi hirar ɗan malam akan abubuwan da suka faru da shehi, sai ku saurara ku ji baki ɗaya. Fatan mu dai Allah ya kuɓutar mana da malam. Duk wani wanda suke da mugun nufi akan malam, Allah ya mayar musu kansu.
Account ɗinsa tun daga ranar da aka buɗe har zuwa ranar da aka sa kuɗi na ƙarke. Bayan an sa kuɗi na ƙarke, sai suka ce, to amma ba ma da alaƙa da wannan kuɗaɗen gabaki ɗaya, muna tuhuma ne akan kuɗi miliyan 2, kuɗi miliyan 2 gashi nan wanda aka turo daga A&A Express Links, daga nan aka turo maka wannan kuɗin. Saboda haka nan a kanta ne muke magana. Bayan nan sai suka ce, to me aka yi da kuɗin? Sai aka ce, to shi dai abin da ya sani, akwai wanda ya zo wajensa ana ce masa Adamu, shi ne ya haɗa shi da wani bawan Allah, inda ya ce yana buƙatan a yi masa addu'a akan harkokinsa na rayuwa, kuma a tara almajirai gaba ɗaya a yi masa addu'a. Haka kuma shehi ya aiwatar kamar yadda aka roƙa a gare shi. Bayan an aiwatar kuma aka raba ma almajirai wannan sadakan, aka yi yanke-yanken da aka saba kamar yadda ake yi a addu'a. To sai suka ce, to wannan case ɗin ba namu ba ne, daman sojoji ne suka kawo case ɗin zuwa gare mu. Bayan sun ce haka nan, sai suka kira sojojin suka gaya masu, mun gama case ɗin nan tare da shehi. Bayan mun gama case ɗin nan tare da shehi, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala mun yi da shehi cewa wannan kuɗi za a cire daga account ɗinsa a maida ma, tunda da kuɗi a account ɗin nasa, ya yi haƙuri, za su cire wannan account ɗin nasa a maida shi CBN. Bayan sun yi wannan jawabin, sai shi ya ce ya yarda ya kuma amince. Sai aka kira sojojin aka ce musu, gashi gashi an riga an amince kuma an yarda da wannan abin da kuma wannan tsarin. Sai suka ce to su ma suna zuwa suna da magana da shehi. Da suka ce suna da magana da shehi da tambayoyin da za su je su yi amfani da shi da za su tambayi shehi, sai suka zo suka ɗauki shehi suka tafi da shi. Bayan sun tafi da shehi, to tun daga wancan ranan yau kwana 25 ba mu ga shehi ba, ba mu sa shi a ido ba. Amma kwana 6 da ya yi a cikin kwana 25 ɗin, sun ba shi wani namba, ya kira ni, ya yi magana da ni, ya ce yana nan lafiya. Abin da ya gaya mana kenan. Amma har yanzu ba mu san dalilin da ya sanya cewa suka kama shi ba, ba mu san dalilin da ya sa suka riƙe shi ba, ba mu san kuma inda yake ba, ba kuma mu san halin da yake ciki ba a halin yanzu.
To amma akwai zargin da ake yi cewa wannan kuɗaɗe an ba shi ne addu'a akan juyin mulkin da za a yi a Najeriya.
To ba mu san haka ba, dan ba su bayyana mana haka ba har yanzu, kuma hukumomin ba su ce komai akan haka ba.
To da gaske ne soja ne ya kawo mishi wannan addu'an ya mishi?
To ba za mu iya sanin haka ba, saboda ta waya ne aka yi magana da shi, shi kuma almajirinsa ne ya kawo masa wannan mutumin.